Alhamis 20 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga darasi na huɗu a cikin wannan mu'allaka bakandamiya shakundum ta Imri al-Qaisi al-Kindi al-Maliku Dillil. Shi al-Maliku Dillil, sarki ad-Dillil, yana ɗaukar ma'anar wato mai yawan ɓata, ma'ana ɓatacce, zalun mudil, kuma tana ɗaukar mutumin da yake yawan fakuwa cikin ƙasashe, mai yawan tafiya ya tafi wannan ƙasa shiru, domin ad-dalal a larabci na ɗaukar ma'ana al-giyab, ya ɓuya. Ad-dillil mai shiga shige da fice tsakanin ƙasashe, shiga nan ya shiga can, da yana shiga wannan. Suka ce to duk biyun ya haɗa ya mutu da kaisi, batacce ne ta fuskar gawaya, sannan kuma dalalin ne ta fuskar mai kenan giyab, duk ina iya yi. A ƙarƙashin wuƙufan biha sahabi alayya matiyahum yaquluna la tahlik asan wa tajammali, an samu wato ainihin nuska. Akwai abin da ban ɗan yi tsokaci akan shi ba, mulahaza. Wannan mu'allaka da muka gani to ta samu riwayoyi daban-daban. Akwai waɗanda sun rawaito ta da adadin da yake ya ɗara na waɗansu, wa'insu kuma sun rawaito ta da adadin da yake mai anƙas, mafi karanci, mafi tawaya daga na waɗansu. Ya danganta da mai kenan riwayar kai wanda ka samu wannan nuska. Ana iya samun kwafin littafi a Kano, in tsohon littafi ne ya sha bambanci da nuskar da take mai Kaduna ko wani makamancin wannan, saboda da hanyar nakalin kaga ba irin ta yanzu bace mai inganci sosai. A wajen kwafar wani ya bai gani ba, ko kuma ya faɗi, ko kuma wani bai haddace ba, wani da kaya jiyo ya haddace rubuto ta, to kila haddar wani ta fi ta wani kyau, ko riƙewar wani ta fi riƙewar wani kyau. Wani ya ƙara cewa fada anka shay'an qad mada lisabilihi walakin ala ma ghalaka al-yawm aqbili. Fada anka shay'an, Imru'ul Qaisi yake cewa ka bar abinda qad mada lisabilihi, da abin da ya tafi ya bakka, kamar da abin da ya faru a jiya, to ƙyale shi kurin, kaka tsaya cewa yanzu fa jiya kaza akai, jiya fa baya da anya ma yau na fita kuwa, jiya fa na fita ban samu ba, anya ma yau na je kuwa, jiya fa da na je ban kaza ba, duk ƙyale. Shine fada anka shay'an qad mada lisabilihi, ka bar da abin da ya shuɗe ya bi tafarkin sa, walakin sai dai aqbil, ka gabato, ka tunkaro, ka taho, ala ma ghalaka al-yawm, a bisa abin da yau yinin nan ya me ya hayince ka, shine galaka. Da abin da yinin nan, ma'ana da abin da ya zo na yau shi ya kamata ka tunkara, tunda ai yinin bai kare ba, akwai yiwuwar me ka samu nasara ko kuma a yi nasara da kai. Haka ya kamata kenan. Jiya batta shine wani ke cewa wato ainihin itasin bin raja'i in anna ya'su wa tanasa allazi tadammana amsu. Itasin bin raja'i, kai riko da fata raji, in anna ya'su, idan ɗebe kewa ta bujuro, da kaji ba zan samu ba, kaji zan samu, za ta zo maka. Da kaji ba zan iya ba, kaji zan iya, za ta zo maka. Da kaji cewa ba za a karɓe ni ba ko ba zan ci nasara ba, za ka ci nasara. Shine ita sun bin raja'i in anna ya asu wata nasa allazi, ka manta da abin da ta mana amsu jiya ta kunsa. A wani lafazin ta mana amsi, irin yadda mai makasura ya ce kenan, ma'atan li ya asun yunaji himmati illa tahaddahu raja'un faktama. Tunda nake ɗebe kewa ba ta taɓa bujurowa wato himmata ba, face sai na ji mai raja'i ya bujuro mata ya ɓuya. Da na ji ba zan samu ba, sai yanzu zan samu, ta zo ta doki wannan ba zan samu din ba. Da na ji zan kasa, ta zo, sai zan iya, sai ta zo. Har sai aka na rayu kuma aka na taso, shi na kasance yana da himma. Haka ake buƙata mutum ya kasance ya ƙarfafa ransa da himma, wato ainihin da ƙarfin zuciya. Nafsu wato isamin sawwadat isama wa allamatuhu al-karra wal iqdama wa sayyaratuhu malikan humama hatta ala wa jawaza al-aqlama aqwama. Wani ana ce masa Isam, yake waƙa yake cewa har ma ya shiga wajen malaman adabi suna faɗarsa, jajircewa da fafutuka, bai kalli rauninsa ba, babana bai da shi, babata bai da shi, ko familin ko talakawa ne, ko marasa ilimi ne, ni saboda me zan zama mai ilimi, ko gidanmu kaza ne, ko danginmu kawai. Yace sai na fita.
Na dinga kaiwa da komowa, ko gidanmu ba sarakai ba, shi sai zama sarkin. Shine nafsu isamin, zuciyar Isam, sawwadat Isama, ta mayar da Isam ya zama shugaba. Wa allamatuhu al-karra wal iqdama, ta koya masa ya je ya dawo, kai ya je sau ɗaya ta zuwa, duk inda ake naci sai ya naci, duk inda ake tunkara sai ya tunkara. Wa sayyaratuhu malikan humama, ta mai da shi sarki mai himmar gaske, hatta ala, har sai da ya ɗaukaka, wa jawaza al-aqwama, ya ƙetare matsayai, ya ƙetare darajoji na mutane da dama saboda mai jajircewa. To wannan magana mai kyau ce da Imrul Qais ya faɗa, wato ainihin ya kamata a rubuta ta da ruwan gwal ko ruwan zinari, kuma daman haka aka ce an rubuta ita mu'allakar da shi da ruwan gwal. Fada an ka shay'an qad madha li sabilihi, ka ƙyale abin da ya wuce ya kama hanyarsa. Walakin alama ghalaka al-yawm akbili, alama ghalaka al-yawm akbili, abin da ya mai ƙoƙarin ya ha'ince ka ko kuma ya zo maka yau, shi ya kamata ka tunkara. Yace waqaftu biha, na tsaya a wannan gida na su masoyiya, hatta idza ma taraddadat, har sai da lokacin da ta kai ta komo. Mecece? Amayatu mahzunin, makanta irin ta wanda yake cikin damuwa, bi shauƙin muwakkali, da bege irin wanda aka bawa wakilci, ma'ana ya sakawa begensa shauƙinsa ma ragama. Wannan wasu baituka ne da wasu sun faɗar da su, na faɗe su saboda wani ɗan uwa ya mun tambaya, yake cewa kamar ya ga wato akwai wani baiti kamar da a daidai nan gurin ban ji na faɗe shi ba. To nake gaya masa baitukan ma guda biyu ne, wato nace masa insha Allah yau zan faɗe su. Gashi nan na faɗa riski a bisa wato abin nan, wato wanda shi asalin nuska da muke karantawa din malam bai kawo ba. Wannan abu ne mai kyau sosai da gaske. Allah ya taimake mu gaba ki ɗaya. Amin summa amin. Torawa qala sha'iru mustamirran, ko sun mastamarra sha'iru, sannan mai waƙa ya dora, mawaƙi shine Imrul Qais, yake cewa: wa yawman ala zaharil kathibi ta'addarat alayya wa alat halfatan lam tahallali. Wa yawman, kuma akwai wani wuni, ala zaharil kathibi, akan bayan tudun yashi, akan bayan tudun yashi, ma'ana akan tudun yashi kenan. Ta'azzarat, ta wuyata, ta wahalar, alayya, a gare ni, ma'ana ta wahalar da ni. Ya yi ƙoƙarin ya shawo kanta a wannan lokaci, ya ce ta wahalar da ni. Wa'alat, kuma ta yi rantsuwa, halfatar, rantsuwar da lam ta hallali, ba ta yi mata kari ba, ma'ana ba ta yi mata istisna'i ba, ta yi toge ba, kamar ta rantse ba za ta mai ba, ba za ta ba da haɗin kai ba. Wannan wai akan wa yake wannan magana? Akan Unaiza, akan Unaiza. Kaga wannan ai dole baban sa ya kore shi. Duk sharaɗai da sababai na kora, Imru da Qais ya gama cika su. Ai wannan kafin ya kore shi ma kamata ya ce an tumurmusa shi, an casa shi, haka ne ko? Sannan za a kore shi. To amma abinka da tantiri, ba a sani bai zare jiki ya tafi. Ya rantse, ta rantse, amma kuma duk da haka kaga asalin kenan. Shi yasa duk sanda namiji ya fara alaka da mace, duk sanda ya kace ya fara saninta, to da wahala kuma alaka ta kullu kenan. Tun daga inda ya samo kanta, tun lokacin da ya ga jikinta, dan za mu je dan gaba duk sashen jikinta ko ina sai ya siffanta. To shi yasa duk inda kika ga kika ban namiji ya fara ganin ki ko ya fara sanin ki, shikenan da wahala ki iya kwata kanki daga gare shi. To ta kai yanzu 'yan mata suna iya ɗaukar hoton jikinsu ma su tura wa namiji. To ta yaya mutum, ta yaya za kuma ki iya wato ainihin wanda kika masa haka, in dai ba shi ya kauce wata ina za ki iya kwata jikinki daga gare shi? Da wahala. A Fatima mahlan ba'd hadha tadalluli wa in kunti kad azma'ti surmi ko sarmi da an faɗa fa ajmili. A Fatima, ya ke Fadima, wannan a ɗin alhamzar bi ma'ana ya, ya ke Fadima, mahlan, ki rage, ki saurara, ko ki ba a sannu, mahalan, ki ba a sannu, ki a hankali. Mahalan daidai take da amhil da ruwaidan da tamahal da intazir da ta'akhkhar da tarayyath.
Da istami, istami'i, tunda mace ce, dan jira, dan dakata, dan saurare ni, duk yayi. Ra'ina ɗin nan kenan. Fadima, wannan tarhim ne, asalin ta Fadima, to sai cire ta'un din a Fatima, kamar da wancan yake cewa alam ta'lami ya asmu wai haki annani halabtu yaminan la akhunu amini. Shin bake sani ba ne Asma'u cewa na rantse rantsuwa ba zan taɓa ha'intar wanda ya aminta da ni ba? Asmu kaga sai ce asmu Asma'u kenan. Asmu kamar da sahibu ana cewa mai sahi, ya sahi, ya kai yawa, ya abokina, ya sahi. Wa idza wani ne la tagtarir ya sahibi, ko yake can ya kawo ba'un din ta shiga. To kamar da manzo Allah yake ga na Aisha, ya Aish, ya ke Aisha, kaga Aish bai ce Aisha, to sai cire ta'un, tarhim. Laraba suna yin wannan saboda salo ne wai na me, na shauki da kuma nuna soyayya. Hatta a sunan ma mutum kada ya dinga sunan, ya dinga kiran sunan matarsa wani gatsal, ba dan wani fashion, ba ta'anik kenan, ba wani style a cikin fadar, ba kaza. Ita mace tana son da abin da za ka yi mata ka yi shi cikin wani yawa salo ko a taƙaice kalas.
Kamar
Eh,
تحادثة وأزمة ثم
ثم تقرب هكذا.
Abin da shi ne
Yawwa, to kaga tarhim kenan, shine hasfu akir kalima. Mahalan, kidan saurara, ba'ada da sashin hadha tadalluli, wannan yangar ko wannan shari'a, shine at-tadallul, ko a ce masa ad-dalal ko al-idlal, shine wato shari'a ko kuma jan aji. Tana ta share shi, tana nunawa ba ta son sa, amma kuma tana son sa. Wa in kunti, idan kuma kin kasance, kada azma'ati, kin kulla aniyar, azma'ati ay azamti ko ajma'ati, kin kulla niyyar sarmi, yawa, kin kulla niyyar yanki alaka da ni. As-sarmu ko as-surmu ma'anarsa shine al-qata'u, ko da ɗaya lafazin da makaranta al-hajru. Wa in kunti qad azma'ati hajri, a wanda makaranta a tarihinsa a cikin shawahid. Fa ajmili, to ki kyautata mana, ma'ana a rabu cikin mutunci mana. Bai kamata a ce a rabuwan ma duk wannan abubuwan da suka wakana a baya kuma a ce za a rabu a yi rabuwa baran-baran ba. To amma za a iya rabuwa baran-baran, tunda haɗuwar daman mai kenan ba ta Allah ba ce ba, tunda an ce kullu amrin la lillah fa akhiruhu inna lillah. Dan abin da aka haɗa shi ba dan Allah ba, to ƙarshen sa inna lillah. Eh, kullu amrin la lillah fa akhiruhu inna lillah. Agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muri alqalba yaf'ali. Agarraki minni, shin yanzu ya ruɗe ki daga gare ni? Ma'ana abin da ya ƙara janki kike min wannan shine anna hubbaki, cewa san ki qatili zai kashe ni. Na'am, ai yana tafi, shine mai bin sa, ko ba nuska a gaban ka ne malam? Malam Awal ko eh hadda ta ka samu, an samu wahami ya zo malam. Shi ne ce ba nuskar a hannunka, tana ina tafi a nan ta hannunka, shine wanda nake bin. Ka gani shine ko attali? Yawwa, a nan ne taqdimin sa. Agarraki minni anna hubbaki qatili. Qatili a nan ina ɗaukar ma'anar wato ainihin muzallili. Yanzu abin da ya ruɗe ki shine san da nake nuna miki ya kaskanta ni, dan kin san san da nake miki ya kaskantar da ni, ma'ana duk wani abu na kaskanci ina yi saboda me? Dan in samu soyayyarki. Wa annaki, kuma cewa ke kin san daga cikin abin da ya ƙara ruɗarki shine cewa ke mahama ta'amuril qalba, duk sanda kika umarci zuciya ya fa'ali zai aikata. Ma'ana kin san kin gama shawo kaina, sitiyari na yana hannunki. Wato wannan ne ya jawo kenan agarraki. Wannan ikirari ne ba ko inkari, istifhamu inkari, istifhamun inkari ko kuma istifhamu taqririn. Ma'ana garraki, kad garraki in taqriri ne kenan. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura? Shin wani lokaci ya zo wa mutum wanda da ba bai kasance abin faɗe ba, ba a halicce shi ba, ko ruwan ɗigon maninsa babu? I ƙwarai ya zo da wani bayan wasu shekaru ko ɗigon ruwan ɗigon haihuwarsa ma babu. Shine hal ata.
Kwarai, wannan kaga hal ma'ana qad ne, tabbas haka ne, istifhamun ne wato ainihin takariri, kama alam nurabbika fina walidan wala bista fina min umrika sinin, ba anan muka raine ka ba anan. Alam nashrah laka sadrak, kaga sharahna shine wato ainihin duk istifhamun taqriri, tambaya kai amma so kake ka tabbatar. A balaga sunansa kenan istifhamun taqriri. Wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun, idan ya kasance wata ɗabi'a daga gare ni ta munana miki, ma'ana idan kamar abin da ya ja kike min wannan, akwai wata ta'ada ta, akwai wani hali na da ba kya son sa nake gwada miki shi. Khaliqa, wa mahma yakun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami, indi wato Zuhairu. Idan mutum duk in dai kana da wata ɗabi'a, ɗabi'a ka ce ta zama jini da fata, to ko kana tana tamanin cewa ta ɓuya wa mutane, to an santa. A kilal ɗin maganganunka, a kilal ɗin ayyukanka za a gano ta. Khaliqa kuma khaliqa halitta, ɗabi'a, mutane, ɗabi'a halitta. Kuma ya zo wa in ta kuɗin nan, fa in kunti, a lafazin da makaranta a baya ko, fa in kunti qad sa'atki, idan kin kasance ya muna na miki wata ɗabi'a daga gare ni, fa sulli thiyabi, to ki tsame min tufafi na, min thiyabiki, daga tufafinki, tansuli za ta tsamu. To amma asalin wannan fi'ilin a wancan karatun na karanta shi sallah da ma'anar tsamewa. To ma'anar da tafi shine ita wannan ta gaban kenan, tansuli ba za ta tsamu ba, tansuli za ta zai faɗi kenan. Shi sallah kaga ba nasala bace wancan, tansuli daga nasala yansulu, tansulu yansulu, ba kuma in sala bane na sala yasli, ba shi bane ba, nasala ce yansulu nusulan, sukut kenan. Sulli thiyabi, ki cire, intazi'i kenan, ki fizge, akhriji, ki fitar da zuciyata daga cikin me zuciyarki, ma'ana ki cire sona daga cikin me sanki, ki fito ƙarar ki ce ba kya sona. In kika juya sona ya koma ki, to me zan karɓa haka, abin da yake nufi kenan. Fasulli daga salla, ita kuma salla da tashdidi yawa ina ɗaukar ma'anar tasliya. Salla akwai sallah, sallah sallar sai fa ya zare takobi. Akwai kuma salla tasliya, ya rarrashi mutum, tasliya ya rarrashe shi. Akwai kuma salla sallan naƙata, shine taguwa raƙuma in ta haihu sai an kama an ciro mata mahaifarta, to suna cewa salla salla ko aslaha. As-sala ita ce me wato ainihin mahaifa, kamar yadda a cikin hadisin nan da Abu Jahl ya zo dora manzon Allah mahaifa yana sallah a Makka, aka rasa wanda zai ɗauke masa, sai wato na faɗi mata zo ta ɗauke masa. Na'am, yace fasulli thiyabi, ki tizki, ki zare min. Nan mun fassara athiyab da ma'anar me kenan? Alqalb, yawwa zuciya. Ki cire min zuciya, kamar da wasu ka fassara faɗin Allah ta'ala wa thiyabaka fatahhir. Min thiyabiki, daga cikin zuciyarki, tansuli za ta fita, za ta wato ainihin za ta faɗi, ma'ana ki waɗan min, ki yar min da zuciyata daga cikin zuciyarki za ta yar. Ma'ana ya zama na cewa ki daina min wasu abubuwa da suke nuna cewa kina so na, kuma ni in na nuna cewa ina son ki, ko kuma in na so in ga gurbin wannan son sai ki yadda, amma kuma kina ta nuna min gurbin, kina ta nuna min kuma alamun sam. Wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisahmayki fi a'shari qalbin muqattali. Wa ma zarafat aynaki, kuma idanuwanki basu zubar da hawaye ba, illa litadribi, sai dan ki harbi. Wannan tadrib asalin sa duka, to amma za mu fassara shi harbi saboda ya kawo kibiya a gaba. Litadribi, sai dan ki harbi, bisahamaiki, da kibiyoyinki guda biyu. Me yake nufi da kibiya guda biyu a nan gurin? Shine fassara tafi inganci shine hawayen da take zubarwa, ko kuma a'a hararar da take yi, shine lahaz kenan. Ma'ana in ta galla masa harara, To ya ce wannan harara ji tana tsikarinsa, suna tasiri a jikinsa tamkar tasirin kibiya guda biyu a jikin mutum. Ma'ana, ko kuma idan ta zubar da hawaye na ƙin alamar amincewa da abin da ya nema daga gare ta, to wannan hawayen suna zama masa tamkar me kibiya guda biyu ake harbinsa da su. Fi a ashari kalbin, a cikin gutsatsarin wata zuciya muƙattali wadda take a bar karkashewa ko a bar kaskantawa, ma'ana allati zullilat gayatat tadlil, ma'ana sai zamto me kenan? Mubalaga ce, qatalaha, ya kaskanta ta. To shi fi'ili idan yana ta'addi babu tashdid, in kai mata tashdid sai zamto me kenan? Ya haifar da mubalaga. Kamar ka ce darabahu, ya doke shi. Idan ka ce me darabahu, ya doddoke shi. Kasarahu, ya karya shi. Kasarahu, ya kakkarya shi. Qatalahu, ya kashe shi. Qatalahu, ya karkashe shi. Qatalahu, ya kaskanta shi. Qatalahu, ya kaskanta shi. Bi ma'ana zallalahu gayatat tazlil. Zuciyar da tuni ma da kin jima da kaskanta ta, to kuma yanzu kina so ki ƙara haifar da wani abu da zai ƙara min zama sanadi ko sila na kaskantuwarta. A ashar shine ajza, jamu ushra, amma nan kurin yana nufin mai kenan? Gutsatsari. Ma'ana so kike duk zuciya, duk gutsatsarin pieces na zuciyata ki bi ko ina ki me ki harbe shi da kibiyarki guda biyu. Wa baydati khidrin la yuramu khida'uha tamatta'tu min lahawin biha ghayra mu'jali. Wa baydati khidrin, akwai wata kwai ta ɗaki, wannan wa rubba, wa rubba kenan baydati khidrin. Sau da yawa akwai wata kwai ta ɗaki, ma'ana mai lazimtar ɗaki, kwai ce. Nan ya yi isti'ara, ya kamanta ta da kwai, za mu ji dalili. Kuma mai lazimtar ɗaki, kidir shine kamar ɗaki wanda muka fassara shi a baitukan baya da darbuka yau, amma a za a nan kidir da ma'anar mai kenan? Ɗakinta. Wata yarinya mai nacin ɗaki, kuma ita tamkar kwai take. Ana siffanta mace wato ainihin da kwai. Ana siffanta mace da kwai saboda ɗayan abubuwa kamar haka. Abu na farko shine lafiya. Idan lafiyayyen mace ce kuma gaɓoɓinta komai garau, ba ta da wata tawaya, ko kuma tana da lafiya, ba ta al'ada lokacin da take lafiya lau, dan ba lokacin da mace take lafiya lau kamar lokacin da ba ta jinin al'ada. To ana siffanta mace a ce mata kwai, tamkar kwai take, saboda me? Ga ingancin lafiya a jikinta. Domin a bisa al'adan mata, idan tana al'ada tana jin wani rauni, tana jin kuma wani yanayi na situation mara daɗi haka misali, ko damuwa musamman ga wa'insu. To wa baidatu kidirin, ita wannan fes take, lafiyayya take, tamkar kwai ta fuskar lafiyar kwai da kuma salamarsa, ba wani abu, musamman kwan da yake dafaffe ko wani abu makamancin wannan, ko kuma kwan da yake ma a gidansa a kwansansa. Ana iya siffanta mace da kwai wato sakamakon a tsare take, a kara take, tunda take, wato ainihin babu wani namiji zai taɓa saninta, ma'ana ba a taɓa saduwa da ita ba. A tsare take, a kama take. Ana siffanta wato ainihin mace a ce mata kwai saboda wannan manufa. Sannan ana siffanta mace wato ainihin da kwai sakamakon kyawun launi, ko kuma wato ainihin washewar fentinta ko kuma kalar jikinta. Fentinta mai kyau ne kamar yadda kwai wato ainihin yake da kyawun kama, musamman kwan irin na jimina wanda yake bayan kyawunsa, bayan haskensa akwai ɗan launi na yalo yalo da haske kuma ga yalo yalo, domin fari wanda yake ba fari fes fari fat ba, fari amma kuma akwai ratsin mai yalo yalo a jikin kamarsa, ya fi farin da yake fari ne sal. To haka shi kwai yake, kwan jimina. To kusan anan an ce kwan da ya fi siffanta ta da shi shine kwan jimina, ba kwai kurin noman na kaji ba. To ko da wace ma'ana ne dai, yana so ya nuna cewa wannan matar kyakkyawa ce, tsararriya ce, sannan kuma mai lafiyayya ce, babu duk wani abu da zai iya hana wato ainihin mu'amala da ita. Tana ɓoye a cikin gida, ba ma a iya zuwa wurinta, amma ya ce la yuramu khiba'uha, ba a iya neman shemarta, ba wanda isa ya tunkari ɗakinta.
Tana a tsare a gida, tana kan kulawar iyaye da kuma masu gadinta. Amma ya ce shi saboda tantiranci, ya ce tamatta'atu, ya ce na ji daɗi biha da wannan yarinya, duk tsaron sai da na katsa tsaron, sai da na je na fito da ita, ko na je cikin gidan na ji daɗi da ita min lahawin, na ji daɗi da ita min lahawin saboda wasa ko wargi da ya faru tsakanin ni da ita, kuma gaira mu'jali na yi wannan abin don na gama ba wani ina a gaggauce ba, kamar a cikin gidansa kenan, kamar ita ce ta zo wato ainihin a karan kanta. Kaga wannan dai yana nuna maka wato damalmala kenan a cikin me kenan, a cikin wannan aiki. Domin wanda bai saba fajirci ba da fasikanci, za a gan shi a karan farko a tsorace ko a kaza. Wanda yake ya riga ya zama jikinsa ya zama ɗabi'a, ba shi da wani nau'i na tsoro. To wanda ke nuna maka Imrul Qaisi gaya ya kai matuƙa. To ba ai ba iya nan ba, ya ce tajawaztu ahrasan ilaiha wa ma'shara alayya hirasin law yusirruna maqtali. Tajawaztu, na ƙetare, na ƙetare ahrasan masu gadi, ilaiha zuwa wajenta, akwai masu gadinta. Wannan ba faɗi mabace, ya shiga wata kuma magana akan wata, an gane ko? Ya shiga idan na ce wa bai dota kidirin, kaga wata ce daban. Saboda haka tajawaztu ahrasan, kila wannan ko yar sarakai ce ko yar wani babban gidan ce, to ya ji ya ƙetare masu gadinta, wa ma'asharan da kuma jama'a ko danginta kenan, ashir wa anzir ashirataka, ya ce har danginta, iyayenta da duk na ƙetare su. Hirasan masu kwaɗayi ne, law yusirruna, da za su samu damar ɓoyewa, ɓoye makatali, kashe ni, to laƙatalu ni, da sun kashe ni. Ma'ana a wani ƙaulin kenan wasu ka ce wannan ya nuna cewa kenan akan idansu ne kenan sun gan shi, tunda da za su samu damar ɓoye, da za su iya samun dama a ɓoye su kashe ni ba tare da kowa ya sani ba, da za su kashe ni. Kaga kenan sun gan shi lokacin da ya je wajen yarinyar, ya je ya fito da ita. To amma saboda shi ma sun san babba ne, sarki ne, to kuma sun san tunda har ta taho ta biyo shi, ya waye zai mai gadi yanzu zai iya hana yarinyar gida wani ya zo ya shiga gidan, ko da ba alin gidan ba ne, ya ga ya fito sun taho tare da kafar ta taho, zai iya koma da ita, ya ce mata ta koma? Ai da wahala. Yayi da yawa ya ce mata dai magana ko ina zaki ko kaza, ita kuma ta yi da yawa in ta ga dama ta saurare shi ko ma ta yi masa banza. An fahimci abin da yake nufi. Saboda haka kenan akwai ikon za su iya, dan an gansu tare za a iya mai barin su tare. To sun san lallai ita ma da me da hannunta a ciki kenan. Shi yasa kurin abin da ya saura, amma duk da haka a wajen su ba ita ce mai laifin ba, shine mai laifin. Ba su da ikon tunda ta yadda da shi har suka zo, to ba su iya masa komai ba. Amma da za su samu dama din, da sai sun kaddama masa. Shine lauyi sirruna. Wasu kuma suka fassara israr ina cikin fi'ilin da yake zawatul addad, asarrahu ya ɓoye, asarrahu kuma ya bayyana, admara azhara, duk ma'anarsa ne. Wato da ba su gan shi ba kenan a wannan fassarar, da za su samu dama da a fili za su kashe ni, to sai zan to lallabawa ne. To wannan ma'ana kuma kaga za ta ɗan kusan fi, dan da wahala a ce ka shiga ka ɗauko yarinya ka fito da ita daga cikin gidansu da gadi da masu gadi, kuma ka kama hanya ba su san ka ba. Wannan zai zanto akwai ɗan kamar nisa a ciki. Duk da akan iya samu, tun da gashi nan zamanin nuka ga su nan ma muna jin abubuwan da suka faru, ko ba haka ba ne? Wani wannan Allah ya kiyaye, ya je gidan wasu ya sassari babanta, ko ba haka ba ne ba? Bayan kaza kaza, bayan an ji a rediyo ko ya zuba mata, ta zuba mata, ta gayyace shi gidansu, ya je wato ainihin ya ci abinci, kuma ta zuba masa ruwa ya yi wanka. Babansu kuma ya zo ya da shi ne masa maganganu kaza kaza, wai ya dame shi ne masa fada, shi ne zaro adda ya kakkafta uban nata ya kashe shi a nan garin. Gashi nan ko wata ɗaya ba a yi ba aka yi wannan abin. Wai ya san yi meye dan me me yasa na ganka a gida na haka za? Ita ce ta gayyace ni, na zo gidansu, ta ce yanzu ko walima ko me, na ci abinci kaza da shauransu aka kaza, sannan muka zauna muna wasa, wai ka mota nan ko ga mota nan, haka ya faɗa sosai. To yanzu kai za ka yi nadama? Nadama sai dai bayan na yi shawara, in zai nadama bisa wannan, wai sai in ya yi shawara zai yi nadama. Ko wata ɗaya wallahi ba a ci a nan garin. A gabanta ya kashe babanta. Yanzu wannan ya za ta tsakanin ita da yan uwanta? Tarihi ai ba zai manta da wannan ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
Law yusirruna, yace da za su samu damar ɓoye, haka ne, law yusirruna, da za su samu damar kuma me bai, kuma lafazin ya zo law yushirruna, akwai wanda ya rawaito haka. Wannan to dama karar yana nufin cewa bayyanawa kenan. Idza ma thurayya fi samai ta'arradat ta'arruda athna'il wishahil mufassali. Yace idza ma thurayya, yaushe yake zuwa wajen wannan matar ko ya zo? Yace idza ma thurayya, lokacin da tauraruwa Surayya da muke sa mata mace Surayya ko wata tauraruwa ce a sama wanda ake cewa in dai an ga akwai Zahara, akwai Surayya a sama a cikin taurari. Idan tauraruwa Surayya fissam ta'arradat, ta gabato, ma'ana istaqbalat kenan, ta taho tana son za ta faɗi kenan, shine istaqbalat. Tauraruwa ai shi tauraro yana buɗewa tun lokacin da magariba ta yi. To in dare ya fara yi ko me yake ƙoƙarin faɗuwa yake ƙoƙari. To idan ta zo za ta faɗi, ta wannan tauraruwa Surayya tana buɗewa haka, kamar ta zo ta buɗe tsakiyarta lokacin da tauraruwa Surayya. To amma an ce wannan baitin kusan shine baitin da aka aibata wa Imru da Qaisi, mana aka masa gyara. Wannan tauraron da ya faɗa ba shi bane, Jauza'u ce. Akwai tauraruwa sunanta Jauza'u, ita ce take wannan aikin. Suka ce ba Surayya bace ba, amma yayin da baiti ya hana shi, in ya sa Jauza'u a gurin ba za ta hau ba, shi yasa sai ya haƙura da Jauza'un, sai ya kama Surayya sai ya faɗa. Wannan mimma yu'abu al Imri'il Qaisi. Amma shaidani ne a waƙa, da an san da shi da ya ba da ansa kuma ya kare kansa. Idza masurayya fi sama'i ta'arradat, idan wato ainihin tauraruwa Surayya ta me ta fito da wato faɗinta, shine ta bujiro kenan. Sai ya kamanta irin bujirowar ta ta'arruda, irin bujirowar athna'il wishahi, ninkakkun janjami, shine alwisham. Alwishah shine kamar wani riga ce da mata suke sawa. Idan mace ta sa kaya ta samu kamar dan to ko gida ko ta samu dan wani abu haka, kamar wato ainihin yanki ne haka, sai ta kulle shi haka, sai kuma ta kulle haka a cikinta, ko ka ga haka. A ba kunzugu bane ba, ado ake da shi, ado ake da shi, kamar belat haka yake zama. Yauwa, na'am.
Belt na gargajiya na yaƙi.
To shi amma belat ai ba zai bai buya ba kuwa, isa wannan tsora shi suke sosai fa a tsakiya, kamar yadda mata suke sa kamar a baya, suke sa kamar doguwar riga kuma a samu a ba daure tsakiyar su. To wannan shine wishah din kenan. To irin wannan kaga ai tsakiya yake fitowa. Abin da yake nufi, ya zo lokacin da yake sai dare ya take, lokacin da tauraruwa Surayya take zama mai a tsakiya, kamar yadda daurin mata yake zama a ina, a tsakiya. Shine kuna abin da yake so ya kwatanta. Wannan ya fara shiga fagen nasa na tashbihi, kamanta zance da zance don ya fito maka da shi sarari. Athna jam'in saniyu, saniyu shine da abin da yake a ninki, irin ninkakkun su wannan alwisha shine a wasu ake ce masa janjami. Almufassali wanda aka raba sashin daga sashi, ma'ana wanda yake ɗaya kan ɗaya ake ninka shi ɗaya kan ɗaya, kowanne ba ƙwaya ɗaya bane ba, a mufassal ne daban-daban. Faji'tu wa qad naddat, ya kuma zo wa qad naddat, wa qad naddat li nawmin thiyabaha lada sitri illa libsatal mutafaddili. Faji'tu, sai na zo mata bayan ta riga ta gama wannan, bayan tauraruwa tana cikin wannan yanayi. Wa qad naddat, a lokacin ma ta cire, naddat khala'at, ta tube. Zaka ce naddaitu thiyabi ko nadaitu thiyabi, ma'ana khala'atu kenan, tube. Ta tuba kayanta linaumin, saboda naddat thiyaba, ta tuba kayanta linaumin saboda za ta yi bacci. Bisa al'adar mutane suka zo bacci suna canza kaya na musamman ko su rage kaya. Ladar sitiri, aga lada inda kenan, a wajen labule, ma'ana cikin labule cikin ɗakinta kenan, ta tuba kayayyakinta a cikin suturarta a inda take buya. Ba abin da ya saura a cikinta illa libsata, in banda tufafi, in banda kaya da ta saka na almutafaddili, mai shan iska. Almutafaddil, akwai wata riga ana kiranta fadla a wajen Laraba. Fadla shine kawai riga da mutum ya sa ya dan sha iska, ba ta fita bace, ta cikin gida ce, yayin kwanciya bacci ko kuma kaiwa da komowa, shine almutafaddil. Hisa ya kira ta almutafaddil. Kusan galiban na mata ne, mata sun fi sufantuwa da kayan bacci. Yasa ko a lefe ma ake sa kayan bacci, haka ne ko?
Kaji malam, na gaya maka sai ka dan kaka zamto ka fa kul gabarin haka, na gaya maka. Yawa, ina ta gaggaya ma lokaci bayan lokaci, ana Allah sa dai kana rubutawa. Faqalat yamin Allah ma laka hilatun wa ma in ara anka al-ghawayata tanjali. Faqalat, sai wannan yarinya take cewa yamin Allah, na rantse da Allah. Wannan suka kaddarta akwai fi'ilin halabtu, wato ainihin mai halifan, na rantse rantsuwa, sai ka masdarin kurin, na rantse rantsewa da Allah, malaka hilatun, ba ni da wata dabara da zan maka, ma'ana ba ni da yadda zan me kenan, wato ainihin tunkuɗe ka ga barin kaina. A halifu billahi malaka hila, ai mali li dab'ika anni hila, ba ni da hila, ban da dabara da zan iya ingije ka. Na san dole tun da ka zo sai abin da zai faru ya faru. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anarsa shine malaka hujjatun fi an tafdahani bi duruqika iyaya wa ziyaratika laylan, ma'ana baka da hujja. Hila a nan sai zanto hujja kenan. Wannan wani irin ziyara ce cikin dare, kuma sai da kaga na ina lokacin da na kwanta bacci a irin wannan yanayin ka zo min haka bagatatan, ko da fa ta san daman abokin haɗuwanta ne misali, to kuma kurin yanzu a ce ka zo min yanzu, to me kake nufi, me ya haka kenan? Ba wani abu da zaka ce min lalle baka da wata hujja mai kyau ta zuwa nan, akwai abin da ya kaka nan mara kyau, hujja dai mai kyau babu ita. Kuma wa ma in ara, wannan in din za'ida ce, wa ma ara kurum, wa ma in ara, kuma bana ganin algawayata bata anka tanjali anka za ta yayu gabarinka, ma'ana har yanzu kai ni fa ina ganin in kowa zai sallata, kowa zai gyaru, kai ba za ka gyaru ba, har yanzu kai baka daina wannan abun ba, take faɗa mishi. To amma ba da ka ji ba duk wannan magana, ai sai kamata ya ce wani faɗa ya tashi, ko ba haka ba? Amma kharajtu biha, saboda inda ya kasance a sharari, inda suka yi arba da mace to ya gama da ita, sai dai ka gama surutun, amma nasara a ƙarshe ta sace. Kharajtu biha amshi tajurru wara'ana ala atharaina dhayla mirdin murahhali. Kharajtu biha, ba ma a gidan ba, sai ya fice da ita daga gidan gabaki ɗaya. Amshi, ina tafiya, tajurru wara'ana, tana jan a bayan mu, me take ja? Ala atharaina, a bayan mu ni da ita, ma'ana muna tafiya, ta sa doguwar riga tana ta jan ƙasa. Me take ja? Zaila, cuna, tace baza, ƙasan kaya kenan, na mirɗin mayafi ko na shi ne wannan yadi nata, mirɗin ko wato ainihin mutalaffi'atin bi murudihin na ɗin nan, jam'u mirɗin, tana jan cuna ta wani mayafinta ko kuma tufafinta, murahali, wanda ya sha ado, murahal munaqqash muzayyan, wanda ya sha kwalliya ya sha ado, ma'ana ta sanyo wata dalleliyar doguwar rigarta ko wata abayarta mai tsada ta sauka ƙasa, har ita kanta a tamfan ma ko kuma har ita kanta rigar ma sai da aka yi mata me, sai da aka yabe ta. Zaila mirɗin, sai kuma aka ce me, murahali. Duk wannan gwaninta ce. Falamma ajazna sahata alhayy wantaha bina batnu khabtin dhi hiqafin aqanqali. Falamma ajazna, lokacin da muka ƙetare sahatal hayyi, filin farfajiyar unguwar su yarinyar nan, muka fita daga unguwar tasu, wantaha, wannan wantaha, kaga falamma ajazna, lokacin da muka ƙetare sahatul hayyi, kamata a ce me, intaha bina kenan, batnu khabtin, sai wato ainihin kwari, batnu wadi kenan, kwarin, sai kwari yayi nisa da mu, intaha tanaha kenan, sai yayi nisa da mu. Wani kwari? Batnu kabtin, wani kwari mai wato ainihin mai tsantsan kwari wanda shiru. Bayan sun fita daga unguwar suka shigo wani layi mai kwari, kwarin yana da shiru da nutsuwa, shine wanta habina badun kabtin, muka shigo cikin wani kwari mai nutsatsen yanayi, zi hiqafin, ma'abocin yashi, shine hiqaf, jam'u hiqif, ko kuma hiqaf din shi ma mufrad, ahqaf jami'insa, ko kuma hiqifu hiqafun ahqaf sai zama jam'ul jam'i kenan. Zi hiqafin, ma'abocin rairayi yashi kenan, a kankali wanda yake a cuccure, a dudunkule.
Shi hikifu ya shine shi ma wanda yake wanda ya dan yi lankwasa haka. Wasu suka ce to ina jawabu lamma? Falamma ajazna, lokacin da muka ƙetare sahatal hayyi ko farfajiyar unguwan nan, to me ya faru? In tahabina badun kabtin. Suka ce wannan ce. To idan ita ce jawabin, to me yasa aka kawo wawun? Sai suka ce wannan wawun din muqahama ce. Bisa wajen malaman Kufa suna ganin ana iya kawo wawun cikin jawabin lamma, kamar yadda ya fara kan Annabi Ibrahim kenan, yake cewa wato ainihin kafin wana daina wa an ya Ibrahim, a falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka wato ainihin juya ko suka miƙa wuya, wa tallahu lil jabin, sai ya ɗauki ɗan nan nasa ya buga shi akan fuskarsa. Da ya mafarki Allah ya ce ya yanka ɗansa, yana kifa shi a ƙasa zai yanka shi. Wannan lil jabin, lamun ɗin nan ma'anar ta'ala, don tana zuwa ko karra liwajhihi, ma'ana ala wajhihi. Kurin sai Allah ya ce wa nadainahu, sai muka kira, kuma sai muka kira shi. To wannan wawan din za'ida ce a wajen malaman Kufa. Ma'ana kurin falamma aslama wa tallahu lil jabin nadainahu, sai muka kira shi ayya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata wannan mafarki da ka gani a ciki, inna kadhalika najzil musinin. Shikenan sai wato ainihin Allah ya ce muka fanshe shi, akai kaza kaza. Wasu kuma malaman Basra suka ce a'a, wannan wawan din ba za'ida bace ba. To ina jawabu lamma? Suka ce faɗuwa yi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, me ya faru? Faza, sai suka rabauta, wa zafira bima ahabba, suka ci nasara da samun abin da suka so. Sannan sai kuma aka dora me wa nadaina wa an ya Ibrahim, sai aka dora akan wannan. Suka ce shafe jawabu lamma a cikin Qur'ani da zancen Laraba wannan abu ne mai yawa yana faffaruwa. Kaga kenan wasu kuma suka ce a'a, jawabin lamma shine na gaba baitin hasartu falamma ajazna sahatal hayy, lokacin da muka ƙetare farfajiyar unguwan nan, wanta habina badun kabtin, wadi kwari mai nutsuwan nan yayi nisa da mu, zai hikafin ma'abocin yashi a kankari wanda yake a dudunkule, hasartu sai ne danka, sai ne fuzga, shine hasartu, sai na fuzgo bi faudai ra'asiya, gefukan kanta guda biyu, faudai janibai, ma'ana sai na kama kanta, na kama gashin kanta. Bisa al'ada mata suna raba gashin kansu nan turin nan turin, ya ce sai na kamo kanta. Faudai ba Fodi ba, wancan Fodi Usman bin Fodi, alfodi wannan a Fulatanci ana nufin alfaqihi kenan, masanin addini. Fodiyo dan Fodi, alfodi, alfaqi. Wannan faudai, faudu janib kenan a Larabci, sai ka riƙe wannan kalma. Hasartu kuma ma'anarsa jazabtu, sai na fuzgo kanta. Fata mayalat, kurin sai ta karkato alayya gare ni, ma'ana ina fuzgo ta, ma'ana sai rungumo ta, sai ta taho gare shi. Hadimal kashi, tana mai wato ɗamararren wato kwibi, ma'ana nan ɗinta a ɗamai ke, tana mai ɗamamman, wato babu nama da ya saki jikinsa a nan gurin. Baya nufin, yana nufin wato ba wai irin ta yi teɓan nan da za a ce nama ya tattare mata ba, nan ɗinta wato shine alkashu, shine ma bainal kasir waddolo, nan ƙasa shine ƙugu, ƙasa kuma kwankwaso, nan kuma shine dolo, shine haƙarƙari kenan. To nan gurin ɗinta to ainihin hadim, an ce hadim shine damir, shi kuma damir shine qalilul, wato alqalilul laham arraqiq, abin da yake ba tsoka, a dama yake kenan, babu mai ba tsoka. Me za mu fassara hajimal kashi? Wato mai damamman mai wato ainihin kwibi. In ka ga dama ka fassara shi ka ce mai kenan ugu, ma'ana ba nama wanda yake ya kwanta mata. Rayyal mukhalkali, ma'ana tana shiga jikinsa sai ya fara siffanta yadda jikin nata yake. Rayyal mukhalkali, sannan kuma mai ƙosasshen gurin ɗaura munduwa. Almukhalkal shine makanin wada'i ko labsi alkalkal. Alkalkal shine wato ainihin zoben kafa, da wannan awarwaran kafa, inda Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin.
Kada mata su dinga buga kafar su don a dinga sanin abin da yake ciki, wato ainihin kafafuwansu na ado. Shine khalkhal. Abin da yake nufi shine kosasshiya ce kafarta. Shi kuma daga alamar mace jikinta tana da ni'ima shine kaga kafarta ba siririya ba ce, ma'ana kaurin kafarta ba ana nufin ta zama katuwa ba, amma a cike take kafarta, kaurin kafarta tun daga maƙyangimarta. An gane ku? Akwai siffofi da suke faɗa mace ake iya gane ta, dunduniyarta, kafarta, kaurin kafarta, kana iya gano kuma mai sirrin ragowar jikinta. Kamar yadda Annabi ya faɗa, idan an tashi za a auri mace ana kallon tafin hannunta, fuskarta. Hannun mace shi ke nuna mai ni'imarta. Idan tana da jikinta, in hannunta ina da laushi, to jikinta ina da laushi. Idan fuskarta tana da kyau, to jikinta ma yana da kyau. Shi sa shari'a ta ce in an tashi za a kalli mace, abu biyu ake kalla, fuskarta da hannunta. Ita fuska kyan jiki take nunawa, yadda ka gani a fuskar nan haka jikinta yake. In ka ga hannunta akwai ni'ima, to haka jikinta akwai ni'ima. Shine yake faɗa, yake nufi. Na'am. To wannan karatu ne ba lalle na dai an sake shi ko ba haka ba ne ba. Kuma Malam Ammar ma kamata sai ya kafa mana makaranta ta abin nan sannan ya kamata wannan ya fito. Hasartu bi faudai ra'siha fatamayalat alayya hadimal kashi. Hadimal kashi shine mai damamman me wato kugu ko kuma mai kwibinta. Rayya asalinta rayya ce daga rawiya ne na ƙoshi. Yana so ya nuna maka cewa mai wato ainihin kafarta a ƙoshe take. Almukhalkal kamar almusawwar wurin sanya mai wato ainihin awarwaro, kamar almuqallad wurin sanya mai alqilad sarka, kamar almuqarrad wurin sanya mai dan kunne. Eh, a cikin dan ne. Eh, to yanzu Malam Awal kana wannan baitukan kada kai tahayiji muhafa. Na'am, ana gane shi ban littafi ne sosai mana. Muhafhafatun bayda alwaqtu yura'ina muhafhafatun bayda'u, haka ne ko? Muhafhafatun bayda'u ghairu mufadatin tara'ibuha mas'ulatun kassa janjali. Yace muhafhafatun, wannan yarinya mai siririn kugu ce. Kaga ɗazu ya siffanta nan wato kwiɓinta babu nama wanda yake mai yawa mai yawa, sannan kuma sai kugunta mai siriri ne, sannan kuma mai sai zanto kuma kwankwasanta yana da mai kenan, yana da faɗi. Ma'ana irin zubin da suke cewa Coca Cola kenan, irin zubin daga nan sai ta tsayi, daga nan ta buɗe, daga can kuma ta mai sai ta ƙara tsokewa. To shine yake ta siffanta maka jikinta a haka. Muhafhafatun mai siririn kugu ce, sannan kuma mai cikinta a dame, ba ta da timbi, domin timbi ga mace abin aibatawa ne. Ana so wanda kitse ne, ai kitse ne, saboda musamman gare ta ita da za ta na haihuwa, mace in tana haihuwa cikin ta budewa yake ƙara yi, ina tana haihuwa ciki na ƙara budewa, duk da ma dai akwai hikimomi na kaza da shauransu. To amma ina gyara ba kamar kashi ba. Muhafhafatun bayda'u, sannan fara take sal, gairu mufadatin, ba mai katan tumbi bace ba, ba mai katan ciki bace kenan, abin aibatawa ne a bisa mace. Tara'ibuha, kasusuwan karankarmanta shine tara'ib, ya karuju baina sulbi wa tara'ib, domin manin mace ma ai daga nan yake fita, daga nan kirjinta yake sakowa. Shi kuma namiji maninsa daga ina? Daga wato ainihin tsatsan kwankwasansa. Tara'ibuha mas'ulatun, wannan ya ce kasusuwan kirjinta yake nufi, ma'ana kirjinta mas'ulatun a washe yake, shine mas'ula, an washe shi ma'ana pepes yake a goge, kassa janjani kamar mai gilas, miro miro madubi kenan. Kamar da madubi ko da yaushe madubi a me yake? A goge yake, da haskensa ba a bari da ƙura ta sauka sai an goge shi. To haka ita ke wato ainihin jikinta. Yanzu wa zai siffanta wannan jikin in ban da wanda ya ga wannan jikin? Ka bikiril muqanatil bayadu za a faɗa, ko ka bikiril muqanatil bayadi bi sufratin gadaha namirul ma'i ghairul muhallali. Ka bikirin sai ya ce kamar ɗan fari, kamar na raƙumi kenan, raƙumi ɗan fari, matashin raƙumi.
Ya giddu gaɗi ɗalbakar shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali. A can wani guri ya je ya taɓo mata wani mutum, yana ta bin sa, yana neman sa. Shine ke cewa giddu gaɗi ɗalbakari, yana ta yin wato ainihin yana ta yin munshari irin munshari, ko yana numfashi irin numfashin wato ainihin ɗan maraƙi ƙarami, raƙumi ƙarami da aka shaƙe shi. Yana cewa duk inda ya tadda Imrul Qais shine ajalinsa. Sai ke cewa wal mar'u laysa biqattali wa qad alimat Sulma wa in kana ba'laha fa innal fata ya yahdi wa laysa bi fa'ali. Yake cewa ai wai Salma ta sani wannan kuri ne kurin mijinta yake yi. Ai dan adam yana kuri amma ba aikata, sai mutum zai kashe, zai kaza, kuma ba wani abu da zai iya yi. Yace shi wannan ba ta barazana da ai masa haka ba. Yake cewa ayaqtuluni wal mashrafi mudaji'i wa masanunatun zurqun ka anyabi agwali. Yace ni zai kashe ni da nake kwanciya, ga ni ga takuba, ga wato ainihin wata kibiya, haƙoranta ya ce kamar haƙoran fatalwa saboda muni, kai da ka gani ma sai ka gigice. Takobarsa daban take, mashinsa daban yake, kibiyarsa daban yake. Nace irin wannan mutumin da shi kisa ba komai ba ne a wajensa, shi za a yi barazana da kisa? Yace bai san wannan ba. A cikin ɗaya lamiya ce ala im sabahan ayyuha dalalul bali wa hal ya imna man kana fil usul khali ka bikirul muqanati, kamar wato matashin raƙumi ne, al muqanatil bayadu, wanda aka cakuɗa aka gauraya haskensa bi sufratin, da wato ainihin yalo. Yalo shine fatsi kenan ko? Wato haka jikin wannan mata yake gazaha, kuma bayan kala biyu a jikinta kuma ka ɗauke ta gazaha namirul ma'i, na'am, tataccen ruwa tsarkakake. Namir shine alma'u safi al'adbu, ruwa fiyo wata, sannan ko mai daɗi. Ya zo ya zanto shi wannan matan ta raino, an raine ta, an ciyar da ita, an shayar da ita da ruwa mai kyau, ruwa mai kyau, gairul muhallali, ba ruwan da aka dinga sassauka a cikin sa ana bata shi ba, gurbataccen ruwa shine wato muhallal, alladhi halla fihi al-kathir wal kathir min an-nas wad dawa. La, ruwa ne, na'am, ahalla, kaga alladhi ahalla na ta ihlal sauka ita ce bi ma'ana wato a wannan ma'ana shine ya siffanta wato wannan mata da wato dan maraki na fari. Wasu suka ce bikir din yana nufin dai shi wancan kwan na wato ainihin na jimina wanda yake a ɓoye, wanda yake ga haske kuma ga yalo ɗin, wanda babu wani abu da ya cuɗanye shi. Sannan kuma a gefe guda ga kuma ruwa mai kyau wanda yake mai daɗi ya zuba a gare shi. Duk wannan da yana ƙara siffanta ta da cewa ba ta da komai na gurɓaci da yake ya shafe ta a asalinta mai kyau. Kuma aka ce mai garuwa, wannan ruwan shine ya zamto sirki mahaɗin rayuwarta, ko kuma a'a kurin gata ga kuma ruwan, kamar tana rayuwa a tare da ruwan. Zai iya yiwuwa a ce kai a karan kanka mai kyau ne, haka ne ko? Sannan kuma sai ka sa wani abu mai shi ma mai kyau, kaga kyau ya ƙara haɗuwa da wani kyau. To shine ga kalarta, sannan kuma ga me, ga ruwan da take amfani da shi mai kyau. Ga zaha namirul ma'i gairul muhallali. Tasuddu wa tubdi an asilin wa tattaqi binaziratin min wahsh wa jarata mutfili. Tasuddu tana kawar da kanta, wa tubdi tana bayyanar da kanta, ma'ana tana haka irin na mata, ta haka, ma'ana ta haka da kai, ta haka da kanta, shine tasuddu, ma'ana tu'ridu, ta haka da kanta wani lokacin, wa tubdi wani lokacin kuma ta da maka da kan nata. Yace an asilin, tana wato ainihin tana kawar da kuma tana bayyanar da. Yanzu wannan an ɗin za'ida ce, me take bayyanarwa? Asil. Asil ɗin na asalinsa haddin nan kumatunta yake siffantawa, sai siffanta shi asil, wani kumatu mai taushi, shine ma'ana asil. Asil ba da ta ba, asil tana haka, hakan da take yi shi ma sai ke siffanta wannan abun. Ana iya yaban abu ta hanyar siffansa, ko ana iya bayyana abu amma maimakon a faɗe shi sai a kama sunan mai siffarsa. Kamar ka ce dogon nan ya zo, me kake nufi?
Mutumin nan dogo, gajeren nan ya zo, ma'ana mutumin nan gajere. Kaza ɗin nan ya zo, bakanikin nan ya zo, ma'ana me? Mutumin nan, domin ai ba kaurin kanikancin ko siffa ba, siffa ake kalla. Yawwa, saboda nan gurin asali siffa ne, kad kumatinta tasudduhu taratan wa mada wa tubdihi taratan. Sannan wa tattaki, tana kuma wata kaffa kaffa, tana ɓuya, shine wa tattaki, tana ɓuya, tana ɓoyewa, binaziratin, da wata idaniya mai kallo. Ita idaniyar irin min wahashi wajarata, irin daga cikin namun daji, wahash wato bakaratul wahash kenan, bauna. Kaga inda ya siffanta mai kenan mace da mai mahat, bauna. Ita kuma bauna tana da kyan harara, in ta haka ta kalli ɗanta, ko musamman ma baunar take tana da me, tana da wato 'ya'ya, to ta fi saka ido saboda tana kamar gadi kan wani abu ya farmaki ɗanta. Shi yasa kullum take wani kalla kalla ka. To kuma a cikin kallon akwai wani fashion. To yana siffanta ita matar, mace ce mai kissa, ba ta kurin wasu abubuwa kamar wani ba lissafi, a komai nata yanga kaza kaza haka da shauransu, haka yake nufi. To in ta haka da idan, to haka ma sai da siffanta, shine wa tattaki, tana kuma wato ainihin ɓuya, binaziratin, da wata idanuwa, min wahashi wa jarata, wanda idanuwan kamar yayi kamanceceniya daga me, da wato wahash, dabbar daji ta wajarata, gari ne shi wajarata. Mudifili mai da ita kanta wahash ɗin, ma'ana bakaratul wahashi, ita baunan kenan, ba budurwar bauna ba, a'a mai uwa, domin mai ya a cikin baunar tafi mai kenan, tafi ma sa ido, domin ita ce take gadin 'ya'ya. Ita kuma budurwa tunda ba ta haihuwa, ba ta da wani abu tana mu da shi, amma duk wanda ya haihu zaka yana da damuwa akan 'ya'ya, saboda me? Shi ma ɗaya ina da ɗan. Wajidin kajidin ri'imi laysa bi fahishin idza hiya nassathu wala bi mu'addali. Wajidin, sannan shi ma suka kadarta wa rubba kenan, ko wa rubba jidin, sannan kuma ga wani wuya shine jid, fi jidiha hablum min masad. Aljid wuya, ga wani wuya kajidin ri'imi, kamar wuyan barewa. Kalmar ri'im mun ji ta tun a baya ko? Tara ba'aral ar'ani, arri'im muka ce ita ce barewa, alzabiya alkhalisa, wadda take da alkhalisatul bayan, wanda haskenta yake mai tsantsantaccen haske. Tana da wuya kajidin ri'imi, kamar wuyan barewa. To amma barewa akan yi rashin dace, wata wuyan ta mai dogo ne can, to sai ce laisa bi fahishin. Amma ita wannan fa ba kamar irin na barewa ba da zai zama zankala koki. Laisa bi fahishin, bai muni ba, ma'ana bai wuce iyaka ba, ba wai dogo ba, dogo ba ne wuyan ta zankale ne. Da yana daga cikin siffar kyau ga mutum wuyan sai zama mai kenan, ba a dankare yake ba. Sannan kuma kai ya zamto kuma mai ya daga can tsakanin wuyan da kafadin kuma akwai tsayi sosai, kaga kai yana wani rawa, yana rito. A to ya zama tsaka tsakiya, shine laisa bi fahishin. Wannan mace ta sha siffantawa. Idza hiya nassatuhu, yaushe zaka ga wannan wuyan? Lokacin da ta dago shi, shine in misali ta haka da kanta tana wani abin, to shikenan. Yaushe zaka gano tsayin wuyan? Idza hiya nassatu, annasu lokacin kenan me? Arrafu, dagowa. Shi yasa ko ta suna Laraba suna kiranta minassa. In za a yi aure, ango ana dora shi akan wata kujera, suna kiranta alminassa, doguwar wato ainihin kujera ce, kamar yadda su ma anan da ake ana ajo, in ana yin ajo haka ne ko ajo wani tsohuwar ɗabi'a ce ko in ce al'adar Larab a Hausawa, in za a yi biki za a ajiye ango a tara mutane, kowa ya zo yana bashi kuɗaɗe, ana ta bashi kuɗi, ana ta kyautuka, kowa ya ɗebo nan take abin da zai bashi ya bashi. Idza hiya nassatu, lokacin da ta ɗago wannan wuyan, wala bi mu'addali, sannan wuyan nan nata ba abin wofintarwa daga sarƙa bane ba, akwai sarƙa caɓa caɓa a wuyanta, domin a wajen mace aibi ne zama cewa ba ta zama da sarƙa, ba ɗan kunna a wuyanta, ko da za ta abin nan ado ne a gare ta sarƙa. Yasa lokacin a cikin hadisin Anas, lokacin da manzon Allah ya mata wa'azi su dinga yin sadaka, haka ne ko? Nan take Anas ya ce mata suka dinga ciro ɗan kunnen su su jefo, wata ta ciro me, ta ciro ainihin abun wuyanta ta jefo shi. Wannan nuna maka a lokacin kuma gashi jikinsu a rufe yake da shauransu, amma suka dinga sawa. Kai ki ce ai dan hijabi zan sa, ba zan sa sarka ba, ki sa, ai cikon adanki ne kurin a matsayin ki na mace, wanda zai dinga ƙara jiyar da kike cewa ke mece ce, mace ce ki, mace ce ke.
Wa far'in yadhinu al-matna aswada fahimin athithin ka qinwin nakhlatil muta'as. Akwai gashi, alfar'u anan ba reshe ba, gashi yake nufi sosai, cikakken gashi, mace ce mai gashi, antiyalasha. Yazinul matna, wanda yake ƙawata gadon baya, ma'ana gashin har zubowa yake a gadon bayanta. Aswada, wanda yake baki, fahimin, baki kirin, wannan na'ati ne bayan na'ati. Aswada fahimin, baki baki kirin, daga naka samu alfaham ko gawayi ko fahma. Athithin, wanda yake mai yawa, athith kathir kenan, mai yawa a cunkus gashinta. Kila ko tana amfani da man zaitun kenan ko, ka san zaitun yana ƙara gashi. Athithin ka ƙinwin nakhlati, kamar wato ainihin nono na dabino, nonon dabino cunkus dabino, in ka ɗauko nono guda ya kake ganin sa a cunkushe da yawa kuma fal, kuma kowanne wani kusa da wani, wani kusa da wani. Ka ƙinwi, kaga wannan tashbihi ne fa, tashbihi ya ƙara yi, kamar nonon bishiyar dabino almuta'akkili, irin wanda ya fito ɗin nan yayyo waje, shine almuta'akkili, wanda nonon yayyo waje dan fito, ai ta nan zaka gane cewa a cikin iki, inda ya buya a ciki ba zaka san ya abu ba. In an ce ta askala kharajat athakiluha, shine wato nonon ya fito, qinwanuha kenan, ya fito, nonon guda ya fito. In an to nono guda shine curi guda, yanzu nono guda na ayaba, curi na inabi na kaza, shine wannan qinwan. Gada'iruhu mustashdiratun ila al'ula tadillu al'iqasu fi musannan wa mursali. Gada'iruhu, curi curi na gashin nan, jami'i na gadira, tare cewa kuma gadir mun karanta a baya, wato gulbi ko kuma wani ruwa haka ko kududdufi. To gadira shine duk sanda mace ta rarraba kan gashin kanta, curi curin gashin nan ana kiransa gadir. To wannan gada'ir din akalla ta yi kamar ƙunshi uku akan ko huɗu ko sama da haka, wannan sama da gashin yayi, wanda kaga a musulunci an hana mata su irin wannan, ko an hana mace ta yi tsiri da gashin ta, ta tsira shi, saboda zai bayar da nau'i na kamar yaudara a cuci, sai ta iya kasancewa an gane ko ma'ana abin da ke cewa shi a cuci maza, domin akwai wanda suke tsora wani abin da ba gashin ba, sai dai gashin sai dai ke sako shi. An hana mace ta tashi gashin ta ya sama, an hana. To su wannan alamu ne na cin yawa, musamman a matan jahiliya suna ɗaga shi. To wannan gashin da ya yi saman nan a cucuran nan, so sai Imrul Qais ya ce alama ce ta ɗaukaka, alama ta cewa wannan mace ce maɗaukakiya. Shine gada'iru, wannan curukan da suka yi sama, mustashziratun, maɗaukaka ne, ilal ula, zuwa ga daraja. Wannan ya nuna cewa wannan mace ta sifantu da me kenan? Daraja. Tadillu iqasu, malam ya ce, ko in ce mawaƙi ya ce, wato ‘yan cin kusa, kaga na sauri na zuke ko Imru da gaisa aka ce masa malam, wanda yake faɗi wannan yake kato bara irin wannan a kira shi da malam. Hasha al'alima ya fa'alu zalik. Yace tadillu al'iqasu, kulluka na gashi, kitso wato ‘yan ƙanana na gashi kenan, ɓuya ma suke, tadillu su ɓacewa suke, fi musannan, a cikin wato gashin nata wanda ta tankwara shi ta ninka shi, wa mursali, da kuma wanda ta suke shi, ma'ana ƙananan gasuka ma ɓuya suke a cikin wannan gashin nata. Ya zo kuma a cikin wata lafazin tadillul madari ko tadillul madara, kibiyar kitso ɓuya take a kanta saboda tsabagen yawan gashin kanta, ita haja kibiya take a kanta saboda gashi ya kai gashi. Wa kashin latifin kal jadili mukhassari wa saqin ka umbubi saqiyil muzallali. To na'am, masha Allah. To sai mu dakata nan kenan ko. Ga da'iru mustashzirat ya zo a wani lafazin kuma mustashzarat, ma'ana ko a ma'aunin ismul fa'il ko ismul maf'ul, mustashzirat ko mustashzarat. To idan ya zama da kasara ya zama murtafi'at kenan, ma'ana sun daga, ya zama fi'ilin lazim ne kenan.
Idan kuma ya zo da fataha, ya zama mai kenan? Maf'ul kenan, ya zama muta'addi kenan. Wa'annan gasukan mustashzaratun, abawan ɗaukakawa ne, marfu'at kenan, ila ula. Na'am, alhamdulillah, masha Allah, amin. Sai mu dakata ana insha Allah. Amin.